بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Bukhari wanda yake unguwar Rijiyar Zaki, yau ranar Talata 19 ga watan Sha'ban shekarar hijira ta 1446, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekarar miladiya ta 2025, wanda muke gabatar da majalisi a cikin wannan littafi na Nabiyur Rahma na Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo hafizahullah. So wannan shine kuma darasi na bakwai insha Allah ta'ala. Wancan zaman da muka yi mun fara magana akan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda a ciki muka yi magana game da nasabar tasa. Muka ce nasabar tasa za a iya kasa ta kamar gida uku. Kashin farko shine daga sunansa, daga kansa har zuwa ga Adnan, wanda wannan kashi na farko din shine kusan aka ittifaki akai. Malamai masana sun ittifaki akan wannan, ba babu saɓani ko jayayya akan wannan, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake ya nakalto wannan ittifaqin. Da haka nan shi ma Urwa ibn Zubair shi ma yayi magana akan wannan, inda yake cewa ba mu ga wanda yake dara Adnan, ba mu ga wanda yake wanda ya san waɗanda suke bayan Adnan ba ko Qahtan, face sai wanda yake da shishigi ko kuma wanda yake da nuna cewa ya sani alhalin bai sani ba. Sannan kuma mai magana akan kashi na farko. Na biyu shine bayan Adnan zuwa Ismail, wanda shine muka faɗa akwai saɓani akai, kuma ga magana mata Urwa ibn Zubair da kuma manazarta. Sannan kuma kashi na ƙarshe na daga kan Ismail har zuwa kan Annabi Adam, wannan kusan babu wanda ya sani. Haka nan mun yi magana akan amfanin da ake sa ran cewa wanda ya san nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya fita da shi. Mun faɗi fa'ida ta farko shine zai ƙara gane nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za ta taimake shi sosai wajen fahimtar abubuwa da yawa na waɗanda suka wakana a cikin sira. Za mu ga a cikin sira akwai waɗanda watakila rashin amsar dalilin da ya sa ba su karɓi dawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, akwai wannan batu na nasaba. Za mu ga haka a misalin da muka bayar wancan satin na kissar Abu Jahal, wanda yake faɗin dalilin da ya sa ba zai karɓi gaskiya daga wurin manzon Allah ba, inda yake magana cewa da su da Banu Makhzum kabilarsa kenan da kuma Banu Abdumanaf, yana nufin gidan su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, yake cewa sun yi gasa wajen ƙoƙarin samun ɗaukaka da daraja. Duk abin da waɗancan suka yi su mu ma mun yi. Sai ƙarshe sai da muka zo kuma muka yi kunnen doki, muka zo kafaɗa da kafaɗa, kuma sai su daka tsalle su ce akwai annabi a cikin mu. To faɗin sosai. To shine bibiyar nasaba irin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da muka san misali, muka san cewa babansa Abdullah, shi wannan Abdullahi din zai sanin shi waye mahaifin nasa, wannan zai bamu hoto akan zamaninsa, su waye suke zamaninsa, su waye, me yake faruwa a zamaninsa, a garinsa, da dai wannan da wannan bayanin. To duk wannan duk zai taimaka mana. Sannan kuma mun faɗi cewa sanin nasabar tasa kuma za ta taimaka mana wajen haddace nasabar sahabbai, domin sahabbai akwai da yawansu, ko kuma ka ce akwai kaso mai tsoka sosai waɗanda duk 'yan mutanen Makka ne, 'yan Quraishu ne. To sanin nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zai ƙara nuna maka dangantaka da take tsakanin manzon Allah da sauran su sahabban. Haka nan ma da ma ba ma mutanen ma Makka kaɗai ba, har ma mutanen Madina, tunda za ga an samu surukuntaka, wannan ya auri wannan, wannan yana aure daga wannan gida, wannan yana aure daga wancan gida. So sanin wannan nasabar za ta taimaka mana mu ƙara sanin alaƙa da dangantaka da take tsakanin sahabbai da ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma gidan annabta ma gaba ɗaya, wanda wannan zai nuna mana irin alaƙa da kuma soyayya da ƙauna da take tsakanin waɗannan ɓangarori biyun, saɓanin yadda ake yaɗawa, ake ƙoƙarin a nuna mutane cewa alaƙa ce ta kamar irin ba'a ga maciji, alaƙa ce ta kowa na jin haushin kowa, kowa so yake ga cewa ya kai ya kawo ƙarshen ɗan uwansa. To sanin wannan zai nuna mana ƙaryar wannan abin da ake yaɗa. Sannan kuma mun yi magana akan cewa ita kanta nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din.
Tana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda suka nuna cancanta ko kuma cancanta ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da annabta. Domin za mu iya ciran haka idan muka ga kissar Herakl lokacin da ya kira Abu Sufyan domin ya mai tambayoyi akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗi cewa ya tambayi Abu Sufyan tambayoyi guda 11. To a cikin tambayoyin da ya masa, ya yi masa tambaya akan ya nasabarsa take a cikin ku, ya kuma gaya mai cewa nasabarsa ya fito ne daga nasaba, yana da nasaba mai girma mai daraja, ya fito ne daga babban gida. Inda shi kuma Herakl sarkin Rumawa ya bashi amsa da cewa daman haka Allah lamarinsa yake, yana aiko annaba ne a cikin mutanen da a cikin nasabar mutanensu, ko kuma yana aiko annaba ne a cikin manyan gidajensu. Duk mun yi magana akan wannan. Muka faɗi wasu daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke da tarihi sosai, wanda samuwarsu ɗin zai zamanto ya ƙara taimakon da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta yadda idan ya fito da duk abin da ya zo da shi, ba wanda zai tantama, babu wanda zai shakka, babu wanda zai zarge shi da wani zargi. Wataƙila wani ya ce ko shugabanci yake nema ko kuma wata ɗaukaka. To kasancewar ya zo ne a zuriyar, ya zo ne a yana da nasabar da ita ce kusan ƙololuwa wajen ɗaukaka da girma, to kaga wannan zai kawar da wannan zargin, ko da ma wani ya yi wannan zargin ma ba zai samu karɓuwa ba. Mun ga wasu daga cikin kakannin manzon Allah, mun ga irin su Qusay ibn Kilab, wanda muka ce shine kusan wanda ya kafa, wanda shine kusan ya assasa mulkin Qurayshawa a garin Makka. Mun faɗi cewa a da Qurayshawa ba su ne suke mulkar garin Makka ba, Jurhum su ne suka zamanto, su ne suka gaji Annabi Isma'il, daga Jurhum kuma sai Khuza'a. To wanda yayi sanadiyar dawowar mulki daga hannun Khuza'a zuwa hannun Qurayshawa shine wannan Qusay ibn Kilab ɗin nan. Sannan kuma shine kuma ya zo ya gina sabuwar Makka. Zaka iya cewa a yaren yanzu shine kamar ya gina sabon birnin Makka, domin a lokacin mun faɗi cewa Jurhum ba sa, yawanci suna zama a cikin garin Makka ɗin, ba sa gini, ba sa sare bishiya. Yawanci suna zama ne a cikin tantuna da kuma irin bukka haka, ba sa yin gini haka irin na duwatsu da wannan, saboda suna ganin cewa kamar abu ne mai girma, gari daki, gari mai alfarma a zo a ce an sare bishiya. To shi ne ya zo kusan ya zo ya fara sare bishiyoyi a garin Makka, sannan kuma ya fara kuma yin gini irin na tubali na duwatsu da makamancin haka. Kuma sannan shi wannan Qusay ibn Kilab ɗin nan shine wanda kusan za a iya cewa kusan shine kuma ya farlanta wa 'yan kasuwa waɗanda za su shigo garin Makka kasuwanci, waɗanda ba 'yan garin Makka ba, shi ya farlanta musu kamar wani haraji wanda za su biya. Duk wannan yana mana ishara ga irin iko da ƙarfi da ya samu a nan garin Makka ɗin. Sannan kuma ya zamanto manya-manyan ayyuka na jagorancin garin Makka ɗin sun takaita ne a iya hannun 'ya'yansa. Mun faɗi cewa daga cikin manyan ayyukan nan akwai astiqaya, wato shayar da mahajjata, akwai arrifada, ciyar da mahajjata, akwai alhijaba, kula da Ka'aba da kuma wanda zai shiga da kuma wanda zai fita daga cikinta. Sannan kuma akwai kuma alliwa, wato ɗaukar tuta lokacin da za a tafi yaƙi. Sai kuma Darun Naduwa. Darun Naduwa shine muka ce kamar wani gidan mulki na wancan lokacin, kamar wani gidan gwamnati, wanda shine wannan Qusay ibn Kilab ɗin shi ya assasa, kuma ya zamanto 'ya'yansa a cikin Qurayshawa, 'ya'yansa ne kaɗai suke jagorantar waɗannan abubuwa guda biyar da muka ambata. In ba 'ya'yansa ba, babu wanda yake jagorancin wannan. Kuma ra'ayinsa ya zamanto ra'ayinsa a cikin Qurayshawa kamar addini ne. A taƙaice zaka iya cewa Qusay ya zamanto kamar wani jallayi a nan Makka, duk an ittifaki a kansa, kuma a zamaninsa shi kaɗai ne shugaba. Ba irin shugabancin da aka yi a garin Makka ba shugabanci wani ba irin na haɗaka kamar yadda aka saba. A lokacin shi kaɗai ne ya tattara komai a hannunsa, ya zamanto kamar wani sarki. Bayan shi kuma mun faɗi cewa a cikin bayan shi ɗin akwai Hashim, wanda shi Hashim shine ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi Amr, mun faɗi sunan shi, asalin sunan shi Amr. An kira shi ne da Hashim saboda shi ne wanda kamar irin ya fara kamar irin kutsutsura biredi, gurasa a cikin nama, cikin abin da suke kira da athari, shine abincin da ake kira da athari. To shi kusan kamar shi ya samar da wannan abincin, ya zamanto da shi ake ciyar da mahajjata, wanda abinci ne ba shi da wahala haɗawa, amma kuma akwai karamci, akwai kyautatawa mahajjata. To shine kusan ya samar da wannan abincin. Sannan kuma shine kuma wanda ya fara sunnanta tafiyar Qurayshawa, kasuwancin da suke a lokacin sanyi da kuma lokacin zafi. Shine abin da Allah yake ba da labarin rihlatash shita'i was sayf, tafiyar lokacin sanyi da kuma tafiyar lokacin zafi. Shi ya fara shirya wannan abun. Kusan zaka yi cewa kamar shine ya ƙara farfado da garin Makka, ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin garin Makka.
Kuma sannan kuma shine kuma wanda kuma ya ɗauki garin Makka daga matsayi na ƙaramin ƙauye zuwa ga wani birni wanda yake da alaƙoƙi da ƙasashen duniya. Domin shirya wannan kasuwanci da za a yi tsakanin Sham da kuma Yaman, wannan kaga yana buƙatar dole sai ka yarjejeniya da ƙabilu waɗanda suke kan hanyar Makka zuwa Sham da waɗanda suke kan hanyar Makka zuwa Yaman. Kuma wannan yarjejeniyar, yadda ka iya cimma wannan yarjejeniyar, to na yana ishara ne zuwa ga ƙarfin siyasar ka da kuma yadda kuma kake da karɓuwa. Domin musamman ma a lokacin jahiliya mun san cewa ƙabilu a wancan lokacin babu wata doka, ba wani abin da yake hana mutane sai abin da suka ga dama. To akwai ƙabilun da suna rayuwa ne akan fashi da kuma kai hare-hare. To irin wannan idan aka ce za a kasuwanci, to kuma kaga inda ba dai an kula yarjejeniya da su, wato wannan abin da kasuwancin da za a yi ba zai kai ko ina ba. Bugu da ƙari ma kuma bayan nan ma kuma sai ya kula yarjejeniya da sarakunan Daular Farisa, Kisra kenan, da kuma sarakunan Romawa, su ne Kayasira kenan ko kuma Kaisar. Duk ya kula yarjejeniya da su akan cewa za mu dinga kawo kayayyakinmu kuma za su zo, kuma sannan kuma za a ba su dama kuma su ma ɗin za a ba mutanenmu dama su ma su mai kasuwanci a waɗannan garuruwan, wanda kayansu na garin Makka daga nan Sham ne suke shiga garuruwan Asiya, suke ma tafiya ma har Turai. Kayansu kuma waɗannan kuma ake kuma kai su Yaman, daga nan ne suke shiga nan ƙasashen Afirka, suke kuma shiga kuma Habasha da kuma nan da kuma garin Farisa da sauransu. To duk wannan yana nuna mana ƙarfinsa na iko, ƙarfinsa na siyasa da kuma ƙarfin iko da yake da shi, wanda shine ya ɗaukaka garin Makka daga mataki na kamar ka zo ka ce wani local gari zuwa wani international birni wanda yake da alaƙoƙi da ƙasashe da dama da kuma mutane da dama. Sannan kuma bayansa kuma akwai Abdul Muttalib, wanda muka faɗi asalin sunansa shine Shaiba, ana mai laƙabi da Shaibatul Hamdi ko kuma Shaibatul Fayyad, saboda yawan kyautarsa ko kuma saboda yawan abubuwa da yake yi na alheri da kuma abin yabo. Mun faɗi cewa shine mutumin da kusan ya gano rijiyar Zamzam bayan da ta ɓace, domin tun lokacin rigimar Khuza'a da Jurhum a lokacin sai ya zamanto sun toshe wannan rijiyar, ba a san inda take ba. Ya zamanto idan za a duk sanda 'yan garin Makka suka tashi neman ruwa, to kuma sai sun ta yawon neman ruwa, kila sai an yi wata tafiya, ko kuma kila ma a tona rijiyar ma a maga ruwan ma ba shi da kyau sosai. To shi Abdul Muttalib shi ya gano rijiyar Zamzam. Gano rijiyar Zamzam a wancan lokacin, a irin wannan yanki, a irin wannan yanayin, daidai ya fi ma a wannan zamanin misali a zuwa ce ɗan wani ƙaramin gari ne ba shi da wani abun arziki, yana fama da talauci da kuma wani yanayi, kawai a zo a ce an waye gari an gano wannan garin yana da rijiyar man fetur ko kuma yana da rijiyar gas. To kaga wannan ba ƙaramin canji ba ne. To wanda zai gano wannan, zai sanadiyar gano wannan, zai zamanto mutum ne kusan wanda sunansa ba za a manta shi ba, kuma zai samu ɗaukaka, zai kuma samu daraja a cikin al'ummarsa. Mun faɗi cewa Abdul Muttalib shi ma ɗin kusan wani jan layi ne wanda Qurayshawa ba sa taɓa shi, kuma kusan duk an haɗu a kansa. Za a iya cewa kusan tun bayan Kusai Qurayshawa ba su taɓa haɗuwa akan wani jagora ba in ba Abdul Muttalib ba. Tsakaninsu suna yin mulkin da suke wani mulki ne na kamar haɗaka, mulkin da ake kiran shi da hukumin nukhba, ko kuma ka kira shi da anocracy. Irin wannan tsarin kawai mutane ne suke haɗuwa kamar wata gwamnatin haɗin gwiwa, kowane gida za su suna da wakilinsu, za a haɗu idan wani abu ya faru za a taru, za a haɗu tare sai a yanke hukunci. Amma ba wani shugaba ƙwaya ɗaya wanda zaka ce shine shugaba ƙwaya ɗaya wanda zai yake ba da umarni a bi, wanda zai zartar kuma dole kuma kowa ya bi shi. Kawai haɗuwa ake a shawara, ƙarshe sai a yanke hukunci. To shi Abdul Muttalib shi kaɗai ya haɗa siyada, shi kaɗai ya haɗa komai, shugabanci a hannunsa bayan Kusai. Duk wannan yana nuna mana wane ne shi Abdul Muttalib ɗin. Kuma har ma ta kai ta kawo ma sanda manzon Allah ma ya ma zama annabi, lokacin da ya fara da'awarsa, Qurayshawa irin su Utba Ibnu Rabi'a, akwai lokacin da kamar irin ya so kamar irin ya ƙure manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi amfani da sunan Abdul Muttalib, inda ya je wurinsa yake ce mai, yake tambayarsa cewa ka gaya mana da kai da Abdul Muttalib wa fi alheri? Idan ka da cewa Abdul Muttalib ya fi ka alheri, to ai ya bauta abin da kai kake suka cewa kada a bauta musu. In kuma kana ganin ka fi Abdul Muttalib alheri, to faɗa mu ji, muna jin ka, faɗa in ka isa. To kaga wannan kaɗai zai nuna maka cewa yadda Qurayshawa suke ɗaukar Abdul Muttalib wani jallayi ne, wani kamar wannan ne, wani uba ne a ƙasa wanda kowa ƙoƙari yake ga yayi koyi da shi, ba kuma wanda ya ma isa ya soke shi. Shine muka ba da misali da kamar irin ƙasashe, kamar irin a Turkiya ka zo ka ce ko Ataturk, ko kuma irin a Saudiya ka ce Abdulaziz, ko kuma a Iran ka ce Khomeini haka. Mu nan Najeriya ban sani ba, ba mu da ire-iren, dan mu nan ba wanda zaka ce jallayi ne wai ba wanda yake taɓa shi. So wannan dai shi wannan dai yana ɗaya daga cikin amfanin sanin nasabar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mutum zai gane irin gidan da manzon Allah ya fito gida ne wanda yake da daraja da kima, wanda kusan duk kusan wani alheri da aka samu a garin Makka ko kuma da wata ɗaukaka da Qurayshawa suka samu, to dalilin kakanninsa ne. Sannan kuma akwai babansa, mahaifinsa shine Abdullah. Mun faɗi waye Abdullah ɗin, duk da cewa shi bai wani tsawon rai ba, amma dai shi ma dai a cikin 'yan Abdul Muttalib babu wanda ya suna kamar sa a wancan a zamaninsa, kasancewarsa shine kusan mafi kankantar 'ya'yan Abdul Muttalib, sannan kuma shine kuma mafi soyuwa a wurin mahaifinsa, sannan kuma shine wanda kissan nan ta faru da shi lokacin da ya yi bakance akan cewa idan har Allah ya bashi 'ya'ya guda 10 to zai yanka ɗaya, wanda a ƙarshe dai mun faɗi kissar abinda ya kai ya kawo, har dai Allah dai daga baya dai ya dai cece shi, dai ya cece shi Abdullah ɗin daga wannan yanka. Wannan dai yana nuna mana wasu waye iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma mun faɗi cewa daga cikin dalilan da ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga cikin mai babban gida, wannan yana ɗaya ma daga cikin sunnonin Allah, kamar yadda shi Hirakl ya faɗa, yake faɗin cewa dama haka annabawa, Allah baya turo annabawa sai idan sun kasance daga cikin manyan gidaje. Za mu gani misali haka a cikin kissoshin wasu annabawa. Za mu ga kissar Annabi Salih lokacin da mutane taran nan suka haɗu suka yi rantsuwa akan cewa za su kashe shi. Qalu taqasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlihi thumma lanaqulanna liwalihi ma shahidna mahlaka ahlihi wa inna lasadiqun. Inda suka haɗu suka yi rantsuwa suka ce lallai za mu kashe shi da shi da ahalinsa, daga nan kuma sai mu shaida wa iyalansa, sai mu shaida waliyinsa cewa lalle mu ba mu san me faru da shi ba, mu san wa ya kashe shi ba, mu lalle mu masu gaskiya ne. Me yasa za su yi wannan dabara? To shine so kasancewar Salihu ya fito daga babban gida ne, shi yasa duk ake ta tunani, ake ta shawarwari akan yadda za a ga an kashe shi cikin dabara ba tare da an gane su ba ne ba, kuma da irin hujjojin ma da masu kamar shirya ma za su bayar. Haka nan shi ma za mu ga akwai misali ma na Annabi Shu'aib, inda suke cewa inna qalu ya Shu'aib ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina da'ifa wa laula rahtuka larajamnaka. Suka ce ya Shu'aib, ba ma fahimtar abubuwa da yawa da kake faɗa, kuma muna ganin ka mai rauni ne a cikin mu, ba dan mutanen ka ba, ba dan jama'ar ka ba, ba dan gidan da ka fito ba, to da sai mun jefe ka. So wannan sunna ce ta annaba. Mun faɗi in banda Annabi Lot, wanda ƙarshe muka faɗi hadisi wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗin cewa tun bayan sa Allah bai sake aiko wani annabi ba face illa fi tharwatin min qaumihi aw fi dhurwatin min qaumihi. Bai sake aiko wani annabi ba face sai a cikin babban gida wanda irin zai kasance yana da kariya, ba wanda zai taba shi. So duk mun yi magana akan wannan. Sannan kuma mun yi nasabar manzo Allah, ina ga mun karanta ta, ba sai mun sake maimaitawa ba. Mun faɗi sunayen wasu waɗanda asali ba sunayensu ba ne ba, kamar shi Abdul Muttalib, mun ce sunan shi Shaiba, an kira shi ne da Abdul Muttalib saboda asali a garin Madina aka haife shi. Kakansa, babansa kenan, shine Hashim. A lokacin ya je garin Madina sai aure a kabilar Bani Najjar, daga nan kuma sai ya tafi can Gaza, ya tafi can garin Sham, ya tafi yankin Sham domin ya je ya yi kasuwanci. To a can sai ya rasu a garin Gaza, shi yasa ake kiran Gaza da Gazzatu Hashim a yau. To sai aka haife shi a can, sai kuma dan uwan mahaifin nasa shine Al-Muttalib, shi kuma sai ya samu labari, sai ya tafi daga garin Makka ya tafi can garin Madina ya ɗauko shi. To da ya ɗauko shi ya zo da shi garin Makka, to ba a san shi a garin Makka ba, sai aka ɗauka bawa ya siyo, sai aka dinga cewa Abdul Muttalib, Abdul Muttalib. Kafin ka ce me, sai ga sunan ya bi shi, sunansa Shaiba ɗin ma ya ma ɓace. Haka nan mun faɗi Hashim cewa sunan shi Amr. Abin da yasa aka kira shi da Hashim saboda shine wanda kamar irin ya fara gutsutsura gurasa a cikin nama, wanda shine samar da abincin da ake kiran shi da atharit. Atharit mun faɗi cewa abinci ne mai daraja, kuma ya ishe kama ka gane darajarsa yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwatanta Aisha da sauran matan duniya, inda yake faɗin cewa falalar Aisha akan sauran matan duniya kamar falalar atharit ne akan sauran abinci. So wannan shi Hashim an bashi suna ne saboda wannan abinci da ya samar. Hakanan akwai Abdul Manaf, shine Mughira. Hakanan muna da Qusay. Asalin Qusay sunan shi Zaid. Abin da yasa aka kira shi da Qusay, wasu suna cewa saboda wai yayi nesa ne, tunda a tarihinsa shi ma za mu ga cewa ba a garin Makka ya taso ba. Shi ma babansa Kilab din kamar irin kwatankwacin irin na Abdul Muttalib haka aka yi. Babansa ya rasu, mahaifiyarsa kuma sai ta ɗauke shi ta tafi da shi can wata kabila ta yi aure a can. To ƙarshe daga baya kuma sai ya dawo nan garin Makka, sai yasa ake kiran shi da Qusay, kamar irin wanda ya nisanta da garin Makka sannan kuma ya dawo. Haka nan akwai Kilab, shine wancan ban faɗa ba. Kilab sunan shi Hakim, sunan shi Hakim. Abin da yasa ake kiran shi da Kilab, kamar yadda wasu suka ce, shine wai saboda yana son karnukan farauta.
Yana son karnukan farauta. Har ta kai ta kawo daga an zo an ga taron karnuka, sai a ce wannan karnukan waye? Sai a ce wannan ai karnukan Ibnu Murra ne. Ai kilabu liman hadhihi alkilab? Sai a ce hadhihi kilab ibn Murra, wannan karnukan Ibnu Murra ne. To daga ƙarshe kuma sai sunan kilab ɗin ma sai ma bi shi. Haka nan Fihir, mun faɗi cewa shine Quraishu ɗin, shine wanda ake wani ƙabila Quraish. Da haka nasabar Quraishu gaba ɗaya duk tana tikewa ne zuwa ga shi wannan Fihir ɗin. Fihir, akwai masu ƙarawa zuwa ga Annadir. Ma'ana a wurinsu shine duk wani Balarabe in dai bai haɗa, in dai nasaba ba ta haɗe da Annadir ba, to wannan ba Quraishi bane ba, ba za a kira shi ba Quraishi ba. Akwai saɓani na malamai, akwai waɗanda suke ganin cewa Fihir shine mahaɗa ta Quraishawa, akwai masu kuma ganin cewa Annadir shine mahaɗa ta Quraishawa. Amma dai za a iya haɗa maganganun da cewa shi, kamar yadda tarihi ya nuna, shi Annadir bai haifi kowa ba sai Maliku. Haka nan shi ma ko Maliku bai haifi kowa ba kuma shi ma ɗin sai Fihir. Da haka kaga idan an haɗe a Fihir, to wannan haɗewar wannan kabilar kabila ce ba Quraishiya. In kuma an haɗe a Maliku ne ma, to shi nan ma ba Quraishiya ce. Haka nan idan an haɗe a Nadir ma, to wannan shi ma mutum ya zama ba Quraishi. Sannan kuma akwai Nizar, afwan, akwai Mudar. Mudar shine kusan kamar wanda yake tsara na wannan, shine wanda yake tsara na Rabi'a. Mun faɗi cewa ƙabilun al'arabul musta'riba gida biyu ne, akwai Mudar, akwai Rabi'a. Mudar su ne ƙabilun Qurayshawa waɗanda suka fito, akwai Qurayshawa, akwai irin su Khuza'a ɗin, akwai irin su Thaqif da makamantansu. Ɓangaren kuma akwai Rabi'a. Shi Rabi'a kuma su ne kuma ƙabilun da suke kamar irin yawancin gabashin tsibirin Larabawa, irin su Banu Hanifa, irin su Taghlib, irin su Bakr da sauransu. Shi Mudar ana cewa asalin sunansa shine Amr. Abin da yasa aka kira shi da wai Mudar, saboda wai yana son shan nonon da ya tsami. Nonon da ya tsami ana kiran shi da labanin madir, haka wasu suke cewa. So wannan dai shine dai a taƙaice dai game da shi ita nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din da kuma wasu abubuwa waɗanda suka dangance ta. Daga cikin darussan da zamu amfana da su wanda a cikin littafin suka zo shine nan yace i'tadatul arab, yace min hikmati hadha al-istifa, daga cikin hikimomin wannan zaɓi da Allah yayi na zaɓen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi daga babban gida. Yace i'tadatul arab alla tasma'a illa min dhawi al-ansab al-aliyati fihim. Larabawa sun saba cewa ba sa sauraron kowa sai daga ma'abota manyan nasaba, ma'ana waɗanda suka fito daga cikin manyan gidaje. Fakana min hikmatillahi ta'ala an ikhtara nabiyahu Muhammadan min baitin kana afdala nasaban wa a'la sharafan. Yace sai ya kasance daga cikin hikimar Allah ya zaɓi annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga gida wanda wannan gidan shine mafi falala ta fuskan nasaba, kuma sannan kuma shine mafi ƙololuwar daraja. Hatta la yakuna li a'da'il islam silahun fi aydihim yasudduna bihi an sabilillah, saboda kada makiya musulunci su samu wani makami a hannunsu waɗanda da shi za su dinga katange mutane daga bin tafarkin Allah. Wala yatawahhamu mutawahhimun anna risalatahu innama hiya wasilatun li taghyiri wad'ihi al-ijtima'i faqat. Kuma kada mai zato yayi zaton cewa saƙon manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai wata hanya ce domin ya ga cewa ya canza yanayin da ya taso, yanayinsa na zamantakewarsa. Wannan ita ce hikima ta farko. Hikima ta biyu kuma yace anna ikhtiyar Allah ta'ala li nabiyhi Muhammadin min al-arab min dalail hubbi Allah ta'ala lahum. Cewa lalle zaɓin da Allah ya yi ga annabinsa Muhammad daga cikin Larabawa yana ɗaya daga cikin dalilai waɗanda suke nuni ga soyayyar Allah gare su, su Laraba kenan. Wa hadha yaqtadi min al-muslim an yuhibbahum wa min salihun wa talihun. Akwai managarci, akwai mutum shi ba a san daga ina yake ba, wannan ma ba a cika san sauraron sa ba, ko kuma ba ma amma ba shi ma wani ma muhimmanci sosai. Amma kuma wanda kuma zai fito kuma daga wani gida babba ko kuma ya kasance wani fitacce ne, zaka ga ko wani shirme, to sai kaga wannan shirman ya ma yaɗu sosai, ana ta zancen, ana ta tattaunawa, ana ta mai da yawo akan wannan abu. So don haka wannan shine, don haka dalili na farko shine wannan abun, wannan istifa'in zai taimake shi, zai taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wajen isar da sako yadda ya kamata.
Sannan kuma zai samu sauƙi wajen isar da wannan saƙon, kuma sannan za a saurare shi ba tare da an sha wahala ba. Domin daman kasancewarsa ya fito daga babban gida, kaga ma in ma labarinsa ma za a bayar ko kuma in za a faɗi wane ne shi ma ba za a sha wahala ba, domin daman iyayensa da kakanninsa duk sanannu ne, fitattu ne. Saɓanin inda wani ne, kaga kuma ma tsaya ma amma ma bincike ma amma ga wane ne ma ba kwa ba ne zai wannan abun ba. Sannan kuma dalili na biyu kuma shine kuma zai samu kariya. Wanda ya fito daga babban gida galibi yana samun kariya sama da wanda zai fito daga ƙaramin gida, tunda shi babban gida ko da a karan farko ba imani da shi ba, 'yan gidan ba su imani da shi ba dai, to amma kuma za su ga cewa idan suka bari aka taɓa shi, to kuma kamar an taɓa mutuncin su ne. To irin wannan zaka ga sun tsaya tsayin daka sun kare shi akalla a mataki na farko na da'awar tasa. Shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya fara da'awa, Abu Talib bai musulunta ba, amma kuma ya tsaya ya bashi kariya sosai. Haka nan za mu ga su kansu ma Banu Hashim din da kuma 'yan dangin da ya fito, lokacin da suka ji labarin cewa ana ma ƙoƙarin amma kashe shi, haka suka haɗu aka shiga wani ɗan wata irin unguwa, wani ɗan gefen dutse na shi Abu Talib ɗin. Haka Quraysha suka saka musu takunkumi na tsawon wajen shekara kusan wajen 3, wanda yunwa sai da ma ta kai ta kawo ma a lokacin ma har ma ganyen bishiya ma suka dinga ci tsabar yunwa. Tare da cewa a cikinsu akwai waɗanda ma ba ma musulmai ba. Su musulmai za ka iya cewa ki su daman wannan abu ne ba abun mamaki ba ne ba, domin sun imani da cewa manzon Allah ne kuma dole za su ba shi kariya. Amma kuma waɗanda ba musulmai ba fa, to su mai dalilin da zai sa su yi haka? Dalilin da zai sa su yi haka saboda ya fito ne daga ɗansu ne, kuma babban gida ne, kuma gani kuma suke kuma taɓa shi kuma zai zamanto kamar irin taɓa musu mutunci ne da kuma darajarsu da kuma ƙimarsu. Shi yasa ko lokacin ma da aka yi niyyar da ƙarshe-ƙarshen rayuwarsa a Makka, sanda suka yi niyyar su kashe shi, ai wata shawara suka kawo, wacce wannan shawarar ita ce kusan kamar irin za ta kawar da za ta kamar irin za ta sa kamar ai irin ai 'yan dangin nasa ma ba za su fito ba ko kuma su nuna cewa sosai sun ɗau fansa ba. Shawara ce wacce suka bayar akan cewa kawai a cikin kowace kabila a samu mutum ɗaya, ta yadda zai kasance an haɗu an kuma je an aika wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam waɗannan mutanen su kashe shi, ta yadda idan aka kashe shi kuma kaga za a ce dukkanin kabilu ne suka haɗu suka kashe shi. To idan dukkanin kabilun Quraysha ne suka haɗu suka kashe shi, to kuma Banu Hashim ba su da ƙarfin da za su iya tunkarar dukkanin Laraba. To a wannan yanayin dole ne ma su karɓi diya. To duk me zai nuna maka irin wannan dabarun da ake shine yana nuna maka ƙarfin gidan da ya fito da kuma tasirin gidan da ya fito, wanda hakan ya taimake shi sosai a da'awarsa, sannan kuma ya kuma ba shi kariya. Sannan kuma daga kuma cikin hikimomi da ta sa ya fito daga cikin babban gida ko kuma fitowarsa a cikin babban gida shine daga cikin hikimomi waɗanda suka sa ya fito daga cikin babban gida shine shi a karan kansa zai zamanto kamar ya samu kamar irin yana da kamar irin training, yana da kamar irin horo na yadda zai jagoranci mutane da kuma yadda kuma zai ɗawainiyarsa. Domin galibi wanda ya taso a gidan da ake da wani gida wanda suke fice da wani abu, to kuma zaka ga lokacin da ya niyyar ya hau kan layin wannan abun, to zaka ga wannan hawa layin bai zai mai wahala ba, domin dama tun yana ɗan ƙarami ya taso ya ga ana yi. Misali wanda ya taso a gidan sarauta, kaga idan har sarautar zai yi, to kaga ai ana sa ran cewa sarauta ba za ta mai wahala ba, tunda daman tun a ya taso ya ga yadda kakansa watakila yake, ya ga yadda babansa yake, ya ga yadda yake gudanar da sarautar, yadda idan ake gaisuwa, yadda ake magana, yadda ake ba da umarni, yadda irin ake warware matsaloli ko makamancin haka. Don kaga akalla da yana dai da wani background da yadda in layin zai hau ma layin wannan abu ma bai zai mai wahala ba. Wanda ya taso a cikin gida na 'yan kasuwa, to kaga shi ma lokacin da ya yanke cewa zai bi layi na kasuwancin, to kaga wannan bai zai mai wahala ba, tunda daman kamar yana da wani ido, sannan kuma yana kuma da kamar irin khibra akan abin, akalla dai abin da ya taso ya ga ana yi wannan kaga zai taimake shi. Saɓanin wanda daman can kaga ba ma a layi yake ba, kaga in ran da ya ce zai faɗo, to kaga zai zamanto abin ba zai mai sauƙi ba sama da wanda daman can shi a cikin abin ya taso tuntuni da iyayensa da kakanninsa a cikin abin suke. Haka nan wanda ya taso a cikin karatu, gidan karatu da makamancin haka. To manzo Allah sallallahu alaihi kasancewarsa ya daga babban gida ya fito, to kaga wannan babban domin abin da Allah yake shirya mai na nan gaba ya zamanto jagora na duniya gaba ɗaya, jagora na dukkanin al'ummomi, wanda kuma kaga dole zai buƙaci irin waɗannan skills ɗin, irin waɗannan maharat ɗin na yadda zai darasin na wani mustashrik wanda yake cewa manzon Allah shi kaɗai ne aka haifa a cikin rana, ma'ana shine kawai wanda rayuwarsa take a cikin haske, da yadda kaga komai ka ɗauka, komai ka gani tun daga haihuwar tasa ɗin har zuwa suwa kakanninsa da suwa iyayensa da kuma dalilan da yasa ya fito a wannan gidan da kuma dalilan da yasa ya wasu abubuwa ko wasu abubuwa suka faru da shi, to zaka ga abun galibi bai cika ɓuya ba kuma a fili yake, kuma zaka ƙara gane cewa duk wannan shiri ne na Allah. Sannan kuma akwai wani dalili a nan wanda shi ma mai littafin ya kawo shi, shi na zai zamanto kamar an warware Ko kuma an rufe bakin waɗanda za su fake da nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi tunanin cewa kamar yana da'awar annabta ne saboda neman shugabanci ko jagoranci. Shi yasa Allah ma ya ma fito da shi a cikin babban gida, domin inda a ce a ƙaramin gida yake, to kaga duk abin da zai yi, to kuma za a ce ai daman ya gansu ne, saboda ya gansu ne cikin ƙaramin gida, ya gansu ba su da ta cewa a garin Makka, to shi kuma sai yake kuma ƙoƙari kuma ya ga cewa ya samu wannan girman, ya samu wannan ɗaukakar ta yadda zai zamanto zuriyarsa su ma sun samu wannan ɗaukakar. To amma kasancewarsa daga babban gida yake, to kuma kaga babu wanda zai zarge shi da wannan zargi, domin idan aka ce shugabanci yake nema, to daman can ai daga gidan shugabancin yake kuma zai iya yi. So kuma kaga idan zai iya yi ma baya buƙatar sai ya ta wannan rara gefen ya je ya yi wa Allah ƙarya ya ce shi annabi ne dan kawai ya zama shugaba. In shugabancin ne cikin sauƙi zai iya yi saboda nasabarsa, daman ya fito ne daga gidan shugabancin, ya cancanta, yana da wannan cancantar, yana da wannan shar'iyyar, babu wanda zai masa, babu wanda zai ja da shi misali idan aka ce shine ya zamanto shugaba. Haka nan kuma kaga kuma wanda wannan shi ma kamar zai zamanto ya rufe bakin waɗanda za su iya da'awar cewa ai manzon Allah ya fito ne domin ƙara kyautata yanayinsa, duk da cewa wannan ɗin ma mutane ba ka iya hana su wannan, akwai waɗanda suke wannan zargin, amma kuma zargin ba zai ƙarfi ba, musamman ma daga baya baya suka zo suke maganar kamar irin ƴan mustashriquna, akwai waɗanda suke wannan zargin, suke cewa ai abin da yasa ya mai da'awar annabta shine saboda ya taso ya ga yanayin da yake ciki ne, yana cikin talauci, yana cikin babu, ko kuma al'ummarsa ya ga ta yi ƙasa sosai a cikin al'ummin duniya, hakan sai ta sa ya ga cewa to ya kamata ya ma ɗago ta ta samu ɗaukaka, ta samu daraja. Amma wannan bai zai samu wani karɓuwa ba tun daga asalin yanayin daman da ya taso, yanayi ne wanda ya taso wanda baya buƙatar wani abu wanda zai ce lalle shi lalle sai ya samu wannan abu. In banda a nan za mu ga ya samu ana maganar girma ne da kuma daraja, ba a maganar dukiya. Saboda me yasa? Saboda ita dukiya musamman ma a cikin al'ummar Laraba ba ta da wani, ita yawanci ba ta cika dukiya zalla yawanci ba ta daga mutum a al'umma ta Laraba. Abin da yake daga mutum shine nasabarsa da kuma ɗabi'arsa da halayensa, ko da ko ba shi da dukiya. Idan ba shi da dukiya to ko da kuwa afwan, idan ya kasance yana da dukiya ko ba shi da waɗannan nasabar, to ba ma lalle ma ita ma kanta dukiya ma ya same ta ba, ka ballantana ma har ma ya zama abin da zai zama. To shi yasa Laraba ba su cika kaddara wani dukiya ba haka kawai a zo a ce kawai ai wani yana da kuɗi shikenan. Suna la'akari da nasabarsa da kuma abin da yake da wannan dukiyar, ma'ana dole ya kasance yana da wasu akhlaqai, yana da wasu halaye masu kyau, wanda wannan zai nuna ka bambancin Larabawa da kuma bambancin wancan lokacin da kuma irin zamani da muke ciki na jari hujja, wanda dukiyarka ita ce mutuncinka, duk abin da za ka yi to kuma in dai kana da dukiya a ninka to shikenan kai baka da matsala, kuma kai sai abin da ka ce. Amma wancan lokacin ba haka ba ne ba, ko da kuwa kana da dukiyar, to mallakar dukiyar to na yana ƙara ɗora maka wasu nauye-nauye ne na dole ka zamanto mai karamci, dole ka zamanto mai tallafa mutane, mai taimakon su, kuma sannan kuma wannan dukiyar kuma kamar wata hanya ce ta samun girma da ɗaukaka. Ita hanya ce ta samun girma da ɗaukaka. Shi don haka ko da mutum yana da nasaba, ko da mutum ba shi, ko da mutum yana da nasaba, idan ya kasance yana da dukiya, to na dukiya za ta ƙara taimakonsa wajen samun girma da ɗaukaka. So wannan shine dai wasu hikimomi waɗanda suka sa Allah subhanahu wata'ala ya zaɓo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin babban gida. Hikima ta biyu kuma shine abin da mai littafin ya faɗa, shine zaɓen Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya daga cikin Larabawa alama ce da take nuni ga cewa Allah yana son Larabawa. Allah yana son Larabawa, don haka wajibi ne musulmi ya so su ta fuskar jinsi ba ta fuskar ɗaiɗaiku ba, domin a ɗaiɗaikunsu akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza, akwai musulmai, akwai waɗanda ba musulmai ba. Wannan hikima ce daga cikin hikimomi, kuma akwai maganganun malamai waɗanda suke ƙara ƙarfafa ta, kamar maganar Ibn Taymiyyah wanda yake faɗin cewa wannan yana ɗaya daga cikin aƙidun Ahlus Sunna, cewa yana faɗin cewa alladhi alaihi Ahlus sunnati wal jama'a, abin da Ahlus Sunna wal jama'a suke kai, i'tiqadu anna jins al-arabi afdal min jins al-ajam, itiqadin cewa kudurta cewa jinsin Larabawa yafi jinsin da ba na Laraba ba, jinsin ajamawa, wa anna Quraishan afdal al-arab, sannan kuma Quraishawa su ne mafi falala, mafi fifikon Larabawa, wa anna Bani Hashim afdal Quraish, su kuma Bani Hashim kuma su ne kuma mafi falala a cikin Quraishawa, wa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam afdal Bani Hashim, shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine kuma mafi falala a cikin Bani Hashim. Yayi magana doguwa daga nan kuma sai har ma ya nakalto magana ta Abu Muhammad Harb ibn Ismail al-Kirmani, wanda ɗalibi ne ga Imam Ahmad, wanda shi Harb ɗin a lokacin yana bayani akan menene aqidar Ahlus Sunna. A lokacin ya yi dogon magana inda a ciki daga cikin aqidan Ahlus Sunna da ma ya lissafo yake cewa wa na'rifu lil arabi haqqaha wa fadlaha wa sabiqataha wa nuhibbuhum, shine musan haƙƙin Larabawa da kuma falalarsu da kuma da yadda suka da kuma irin alheri da suka yi, kuma sannan ko mu so su. Wannan yana daga cikin aqidu na Ahlus Sunna, wato san jinsin Larabawa akan sauran jinsuka. Haka nan shi ma Ibn Taymiyyah din, a shi din dai a wani wuri daban a cikin Majmu'ul Fatawa yana ya nakalto cewa jumhurin malamai sun ittifaki akan cewa Larabawa sun fi alheri akan waɗanda ba Larabawa ba. Sannan kuma a ciki kuma yake kuma magana cewa shi fifita su akan a jinsin su akan sauran al'ummomi, wannan baya nuna cewa kowane ɗaiɗaiku a cikin su ya fi falala akan sauran waɗanda suke ba su ba, ma'ana ta fuskar ɗaiɗaiku kenan. Domin a cikin su ana iya samun mutanen banza, ana iya samun mutanen kirki. Haka nan a wani wurin ma da Ibn Taymiyyah din shi ma shi din dai ya sake nakalto, ya kawo maganar wasu waɗanda suke ganin cewa bai kamata a fifita wani jinsi akan wani jinsi ba, wanda yake cewa wannan magana ce ta ahlul kalami. Ya faɗi misalin ɗaya daga cikinsu, kamar ya ce kalqadi Abi Bakr ibn Tayyib wa ghayruhu. Ya ce wannan kuma maganar tasa, kuma yake cewa kuma wannan magana ce ta 'yan sha'abawiyya ko kuma shu'ubiyya, ta 'yan shu'ubiyya. Ya ce kuma wannan magana ce mai rauni, kuma magana ce ta 'yan bida'a, wanda ya yi dogon bayani akan wannan, wanda kusan gaba ɗaya duk abin da za ka fita da shi shine dai cewa Larabawa sun fi fifiko akan waɗanda ba Larabawa ba. Haka nan a cikin Larabawa ma Ƙuraishawa su ma sun ma fi fifiko a cikin waɗanda ba Ƙuraishawa ba. Shi yasa za mu ga akwai wasu hukunce-hukunce waɗanda Ƙuraishawa da Bani Hashim suke da shi waɗanda sauran al'umma ba ta da shi. Za mu ga cewa Ƙuraishawa, kamar yadda yake sananne cewa imama, khalifa, asali khalifa shine kasance daga cikin Ƙuraishu yake. Irin wannan shine hujjar da Abubakar Siddiq ya kafa wa al-Ansar lokacin da aka je Saqifatu Bani Sa'ida. A lokacin yake ce musu, ai kun san cewa Larabawa ba za su karɓi shugabancin wani ba in ba Quraishu ba. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce al'a'immatu min Quraish, shugabanni, jagorori, khulafa'u daga cikin Quraishawa suke. Haka nan kuma za mu ga Banu Hashim su ma sun keɓanta da wasu abubuwa, kamar haramta musu cin sadaka. An haramta musu cin sadaka, wanda kaga wannan wani hukunci ne daban wanda sauran mutane ma ba su da shi. A ƙarshe sai yake magana cewa kuma duk wannan baya nufin cewa ɗaiɗaikunsu sun fi sauran ɗaiɗaikun mutane. Ana magana ne akan jinsi. Ta iya yiwuwa a samu wani, ta iya yiwuwa ta fuskar ɗaiɗaiku a samu wani wanda ya fi su alheri, domin a cikinsa ana iya samun mutumin banza, ana iya samun mutumin kirki. Haka nan a cikin sauran al'ummomi ma, sauran jinsin mutane, ana iya samun mutanen kirki, ana iya samun mutanen banza. So duk wannan yana mana ishara ga wannan. Kuma kafin ma Quraisha din daman shi ita sunnar Allah daman yana irin wannan dama, zaka ga a komai yana fifita wasu akan wasu, kamar yadda za mu ga Bani Isra'il, yadda Allah ya fifita su akan mutanen zamanin su. Ya bani Isra'il azkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Yake cewa ku bani Isra'ila, ku tuna ni'ima ta da na muku, sannan kuma cewa na fifita ku akan duniya. Wannan shi wannan amadun kule. Haka nan kuma za mu ga a cikin wannan, za mu ga a cikin annabawa ma shi ma Allah ya fifita wasu, ya fifita manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan sauran annabawa, ya fifita ulul azmi akan sauran wannan. So wannan duk wani abu ne na Ubangiji, yana halittar abin da ya ga dama, kuma sannan ya kuma zaɓi, ya kuma ba kuma wanda ya ga dama falalarsa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sannan kuma kamar yadda yake cewa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, Ubangijinka shi ke halittar abin da ya ga dama, kuma sannan kuma ya kuma zaba. Wannan shine. Amma kuma kamar yadda muka faɗa, hakan baya nunin cewa wai a ɗaiɗaikun Laraba sun fi ɗaiɗaikun waɗanda ba Laraba ba. Wannan kuma aiki ne yake kuma fifita mutane a tsakaninsu, kamar yadda Allah su manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗin cewa la fadla li arabin ala ajamin illa bittaqwa. Babu falala akan balarabe, ba shi da wata falala akan ba ajame sai dai da tsoron Allah. Wannan shine asali aqidar musulmai, asali aqidar Ahlus sunna. An samu waɗanda suka ja da wannan, su ne yan shu'ubiyya waɗanda muka ambata, wanda mutane ne waɗanda suka taso suka bayyana a ƙarshe-ƙarshen daular Bani Umayya.
Sannan kuma suka yi ƙarfi, lamarin su ya ƙarfi sosai a daular Abbasiyyin. Mutane ne waɗanda kusan galibin su haushin Larabawa sai ya sa su ma hakan ma sai ma ya ma jefa su ma ga ma ƙoƙarin mayakar musuluncin ma a karan kansa, tunda shi musuluncin Larabawan da suka zo da musuluncin, annabin ƙarshe daga cikin Larabawan yake. To hakan sai ta sa kuma a ƙin Laraba ɗin sai zamanto kuma sun ma zamanto ma kamar ma wasu zindiƙai, ya zamanto a cikinsu ne aka samu zanadika. Zanadika su ne waɗanda suka shigo musulunci amma kuma da zimmar su ga cewa sun ruguza shi daga cikin gida. To an samu ire-iren waɗannan wanda daga baya a wancan lokacin, sarakunan wancan lokacin da yawa sun ɗauki mataki a kansu domin ƙarƙashin ƙiyayyar Laraba, kuma sun yi ƙoƙari su ga cewa sun kawo musulunci zagon ƙasa, sun kama yi zagon ƙasa. Haka nan ma a wannan zamanin ma za mu ga, musamman ma a inda ba Laraba ɗin ba, za ka ga duk inda, musamman bayan mulkin mallaka, duk inda aka je to kuma za ka ga ana ƙoƙarin a ga cewa ai an dasa wasu mutane musulman wurin, ana ƙoƙarin a ga an dasa musu ƙiyayya da Larabawa. Sai kaga ana nuna musu Larabawa kamar wasu 'yan mulkin mallaka ne, ko kuma wasu mutane ne waɗanda suka zo suka yaƙi kakanninsu, suka farlanta musu addininsu, suka kwashe musu dukiya. Duk wannan hanya ce da ake ƙoƙarin a sa mutane, saboda su waɗannan mutanen waɗanda ba Larabawa ba ƙarshe masu majefan ma da addinin musulunci da sunan cewa addinin 'yan mulkin mallaka ne, mu ba ruwanmu da shi. Wanda tura suna da wannan yana ɗaya daga cikin salon da tura suke bi wajen ƙoƙarin su ga cewa sun nesanta al'ummomin da ba Larabawa ba daga shi kansa addinin musulunci. Za ka ga suka yi ƙoƙari su ga cewa sun raya tarihi na gargajiya a duk inda suka je, musamman idan wurin ma ba ma Larabawa ba ne ba. So duk wannan yana ɗaya daga cikin makida da kuma ƙoƙarin ruguza musulunci ta cikin gida. Don haka ƙiyayyar jinsin Larabawa wannan zaka ga baka raba shi da ƙiyayya da musulunci. Wannan zai kamar yadda tarihi ya nuna da kuma kamar yadda yanzu muke gani, za mu ga a ƙasashe kamar irin ƙasashen Maghrib da irin su Jazair, za ka ga ana ta ƙoƙarin a ga cewa ai an raba tsakanin asalin mazauna wannan yankin, su ne albarbar. Albarbar su ne ake kiransu yau da al'amazigh. Ana ƙoƙarin a raba su da asalin Laraba ɗin, sai a dinga nuna cewa ai asali ma daman can a waye suke, Laraba ɗin ba wani abin da suka kawo musu. Kuma haka aka dinga ƙoƙari a ga cewa an ma raya yaren nasu, yaren ya mutu ma gaba ɗaya ma ba ma amfani da shi, amma ta ƙarfi da yaji Faransa sai da ta raya wannan yaren ƙarfi da yaji. Sannan kuma aka zo aka kuma dinga kuma ƙirƙiro wasu tarihe-tarihen ƙarya ana nasabta musu da sunan cewa tarihin su ne na gargajiya wanda ya kamata su dinga alfahari da shi. Har ma aka ma ƙirƙiro wasu bukukuwa da sunan cewa ai bukukuwa ne, wanda waɗannan bukukuwan tun lokacin da suke zamanin maguzanci suke wannan abu. So duk wannan yana nuna mana ici sharrin wannan aƙida wanda tun ma ba yau ba aka same ta, kuma a lokacin malamai suka kuma suka yaƙe ta. Ibn Taymiyyah, ko kuma mu ce kafin nan za mu iya cewa Larabawa, me yasa Allah ya zaɓi Larabawa, ko kuma in ce me yasa Allah ya zaɓi Larabawa sannan ya turo annabin ƙarshe a cikinsu? Akwai hikimomi da ta sa Allah ya zaɓi Larabawa domin su kasance su ne kamar waɗanda za su yi dakon saƙon ƙarshe, wanda daga shi zai zamanto kuma ba wani saƙo bayansa, kuma shine saƙo wanda zai zamanto mafi alherin saƙonnin da suka gabata. Ibn Taymiyyah yana da wata magana akan hikimomin da ta sa Allah ya zaɓi Larabawa domin su kasance su ne za su yi dakon wannan saƙo. Daga cikin maganar tasa kusan mai tsawo ce dai, amma daga cikin abin da za mu fita da ita shine an zaɓe su ne saboda yanayin hankalinsu, suna da ƙarfin hankali, ƙarfin ƙwaƙwalwa da ƙarfin hankali. Ƙarfin ƙwaƙwalwa wannan ce ta sa suke da ƙarfin hadda. Laraba al'umma ce mai wacce take ba wa hadda muhimmanci sosai, tana ba hadda muhimmanci sosai, kuma da kasance ta bata rubutu wannan bai bata kuma karatu, wannan shi yasa sai take ba hadda sosai muhimmanci sosai. To wannan haddar ita ce kusan ta taimaka ta kiyaye musulunci, musulunci har ya iso gare mu. Domin da ce a cikin littafai suke, inda ce irin mutane ne al'umma ce kamar sauran al'ummomi wanda suke rubutu suke karatu, to zaka ga haddar ba za ta yi ƙarfi sosai ba. To idan hadda kuma ba ta yi ƙarfi sosai ba, kaga za fi dogaro ne da littafai da kuma rubuce-rubuce. Su kuma rubuce-rubucen nan komai zai iya faruwa a zo amma neme su a rasa, musamman ma al'umma ta Larabawa, tunda kullum kullum a cikin tafiye-tafiye ake, kullum a cikin canza wuri ake, kullum a cikin yaƙe-yaƙe ake da kuma kai hare-hare. To kaga irin wannan idan aka ma ba su addinin ma, to wannan zai zamanto ba zai saurin bata, ko kuma wani sashi daga cikin sa ma zai ma bata, wanda wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa addinin Yahudanci da kuma Kiristanci suka yi saurin lalacewa, suka yi saurin bacewa, saboda kasancewa su duk a cikin littafai suke amma rubuce, To kaga sai zamanto daga an wani yaƙi ko wata matsala ta faru, to sai kaga kuma daga an ƙona wani sashi, to sai kaga an rasa wani sashi na Attaura ko kuma Injila. To a rasa sashi na Attaura ko na Injila din, to sai kaga wasu sun yi ƙoƙari su ga cewa sun kawo cikon abin da ake da shi, abin da aka rasa din. To wajen kawo cikon kuma sai kaga an kawo, an zo an yi ƙare-ƙare ko kuma an ma yi ma rage-rage ba tare da an yi la'akari ba. Sannan ma kuma shi kansa addinin ma cikin sauƙi ma zama amma iya jirkita shi. Kowa zai iya kawo wata takarda ya rubuta abin da ya ga dama, sai ya ce ai gashi nan shi, ai wannan Attaura ce ko kuma Injila ce. Amma idan ya kasance kowa ya haddace, kowa ya haddace, to kaga nan kuma ba yadda mutum zai mai ma ya zo ya ce zai shigo da wani abu bako a cikin musulunci kuma wai a ce wai duk ba da ya gane. Shi yasa a yau za mu ga daga cikin mu'jizar da Allah ya yi wa Alƙur'ani kenan, irin yadda ya sauƙaƙa shi domin a iya haddace shi. Da yadda zaka ga mutum ko wasali ya canza, to kuma sai kaga an amma wurin an gano, in ma ba a gano, in ma ba ma a gano ba, to shi a karan kansa shi ma din idan ya zo na ya nutsu zai dinga jin cewa anya aya kaza da ya karanta ma bai ma ya kuskure ba. To irin wannan Qur'ani ne yake da wannan falalar, yake da wannan darajar. Sabanin sauran kuma zaka ga tunda ba haddar ba ta da wani muhimmanci sosai a cikin su, to sai zamanto ana iya samun barna, ana iya samun barna da kuma shigar da abubuwa ma ba tare da an yi la'akari ba. Sannan ma kuma bayan nan kuma shine kwakwalwarsu kusan zaka iya cewa kusan kamar wata fiyo ce, kamar irin ƙwaƙwalwa ce haka dai wacce kusan wani tarkace bai shige ta ba, tarkace irin na falsafa ko kuma irin na kamar irin jadal, irin wasu mugayen tunane-tunane, wasu abubuwa waɗanda za su ɓata mutum lokaci, duk ba su shige su ba. Saɓanin mutane kamar irin Rumawa da Farisawa. A baya mun ga cewa yadda Rumawa yadda suka shagaltu har ma ya zamanto ma har ma ana ma kafa ma misali ma da ma wata jayayya da suka yi, ana kafa misali da ita, ana kiranta da na manta sunan jayayyar, wannan jayayyar wanda ina wancan zaman mu na farko farko mun yi magana a kanta. So kaga irin wannan. Sannan ma kuma Farisa su ma akwai ire-iren waɗannan falsafar da kuma ire-iren waɗannan tunanin wanda zaka ga ba abin da suke haifarwa face ruɗu da kuma datti a cikin ƙwaƙwalwa. Za mu ƙara gane mugun tasirin su shine idan muka ga irin tasirin da suke lokacin da suka shigo musulmai a zamanin daular Abbasiya, lokacin da aka shiga fassara littafan waɗannan mutanen zuwa yaren Larabci domin a samu abin da za a amfana da shi. To wajen ƙoƙarin fassara ɗin ne, to kuma sai zaman to kuma an fassaro hadda wasu aƙidu, hadda wasu falsafat, wasu tunani marasa kyau, wanda waɗannan tunane-tunanen sun haifar da ruɗu, sun haifar da saɓani sosai da kuma rarrabuwar kai a cikin al'umma. To kaga kasancewar Larabawa ba su da ire-iren wannan ne, wannan ne ta sa suka cancanci ɗaukar dakon wannan saƙon, ta yadda daga ya zo cikin sauƙi za su karɓe shi, za kuma su fahimce shi cikin sauƙi ba tare da an ta ja'in ba ko kuma an sha fama ba ko kuma an sha wahala ba. Sannan kuma dalili na biyu wanda Ibn Taymiyyah ya kawo shine akwai quwwatul alsina, ma'ana ƙarfin harshe. Larabawa al'umma ce wacce kusan sun fi kowace al'umma ƙarfin harshe. Yarensu ya fi zamantowa yare ne, yare mafi fasaha da balaga. Zaka ga kalma ɗaya biyu amma kuma ta hanyar ta mutum zai iya isar da saƙo da yawa, wanda wannan yana daga cikin alamar balaga a cikin zance kenan da kuma fasaha a cikin zance. Mutum ya magana ɗaya biyu amma kuma sai kaga wannan maganar ta isar da saƙon da yake buƙata. Don ita zuciya bata cika son dogon jin dogon bayani ba ko wani dogon zance. Mutum ya ta wannan abu ɗaya mutum zai faɗa amma kuma ya dinga kewaye kewaye yana wannan. Amma kuma idan ya kasance yaren kana faɗan kalma ɗaya biyu zaka iya isar da saƙon, to kaga wannan zai zo cikin sauƙi. Sannan kuma yaren nasu kuma bayan nan ma kuma yare ne wanda kusan yana da daɗi, sannan kuma cike yake da kuma sannan kuma cike kuma yake kuma da kuma kalmomi, ma'ana akwai wadata a cikin yaren, yadda kaga duk wani abin da za a iya isarwa ma to kuma ma zai zamanto ma za a iya isar da shi cikin sauƙi ba tare da wani abu ba. To shi kansa shi ma yaren nasu yana ɗaya daga cikin dalilin da ta sa Allah subhanahu wataala ya sanya saƙon ƙarshe ya kasance daga yaren su. Sannan kuma akwai kuma al'amal, abin da Ibn Taymiyyah ya kira shi da al'amal, wato ayyukansu. Idan muka dubi ayyukan Laraba da kuma ɗabi'unsu, za mu ga cewa waɗannan ayyuka da kuma waɗannan ɗabi'u na Laraba su ne za su sa su zamanto, su ne za su fi kusa da alheri sama da al'ummomin zamaninsu. A baya mun yi magana akan ɗabi'unsu da halayensu. Akwai ɗabi'u marasa kyau, akwai kuma ɗabi'u masu kyau. To amma kuma idan muka kwatanta su da sauran al'ummomi da ake da su a wancan lokacin, al'ummar Farisa, al'ummar Rumawa, al'ummar mutanen Indiya da sauransu, to za mu ga cewa Larabawa a lokacin duk da cewa su ma a lalace suke, amma kuma sun fi dama-dama, sun fi kusa da gaskiya. Don haka idan annabi ya zo daga cikinsu, to aikin da zai ba zai sha wahala ba fiye inda a ce daga cikin waɗancan ya zo. Saboda su Laraba za mu ga cewa misali daga cikin ɗabi'unsu, misali suna da gaskiya, suna da son gaskiya, kuma suna kuma ƙin ƙarya, suna ƙyamar ƙarya. Mutum ko da kafiri ne amma kuma za ka ga yana ƙyamar ƙarya.
Za mu iya ƙara gane haka a kisar Abu Sufyan lokacin da Hirakal ya tambaye shi. A lokacin shi da kansa yake faɗin cewa ba dan kada mutane na su ma dinga ma faɗin cewa ai wata rana na yi ƙarya ba, da sai na yi ƙarya a lokacin. Amma kuma gashi gaskiyar da zai kuma kusan kamar irin gaskiyar ba za ta taimake shi ba, tunda kamar irin yana ban makiyinsa ne a gaban wani. To amma kuma kaga a nan kuma ya fifita ya gaskiyar. So duk wannan zai nuna mana ɗabi'a ta Larabawa ɗabi'a ce suna ɗauke da ma ɗabi'u. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fito sai Allah sai ya sa yana da gaskiya a cikin su, har ma suke kiran shi da as-sadiqul amin, mutum ne mai gaskiya. Me yasa? Saboda al'umma ce wacce take girmama gaskiyar, wacce take girmama gaskiyar. Inda a ce ya fito a cikin wata al'umma wacce ita ba ta ganin kyawun ɗabi'u wani abu ne, ita kullum munanan ɗabi'u su ne abin alfahari a gare ta. To kaga misali idan ya kasance mutumin kirki ne ma, wannan ma ba zai zamanto wani abu ba, balla tana ma har ma ya zamanto har ma ya ma iya jan hankali ba, ko kuma ya zamanto in yi magana za a saurare shi ba. Wannan ba zai karfafe shi da komai ba, ba zai ƙara haska mai CV ɗinsa ba idan ya kasance annabi. Amma kuma idan ya kasance daman can ya fito daga wata al'umma wacce al'ummar nan tana girmama kyawawan ɗabi'u ne da kyawawan halaye, to kaga idan ya kasance yana ɗauke da waɗannan kyawawan ɗabi'un da kyawawan halaye, to na za su ƙara taimakonsa, tunda daman can al'ummar tana daman can ta yarda da wannan. Kuma sannan kuma kaga kuma zai zamanto kuma akwai wata haɗaka tsakaninsa da su, akwai abin da ake kira da al'ardiyatul mushtaraka, ma'ana akwai wata gaba wacce za a ce sun haɗu. To kaga ko tattauna kake da wani, idan ya kasance akwai wani abin da kuka haɗu a kai, to kaga tattauna sai tafi sauƙi sama da a ce daman kwata-kwata babu abin da kuka haɗa da shi, shi ya gabas kai kayi yamma. So wannan shi don haka suna da kyawawan ɗabi'u kamar gaskiya, kamar amana, kamar wafa'i, ma'ana irin halacci kenan, da kuma riƙe alƙawari da kuma karamci. Duk irin wannan ɗabi'un ya sa sun fi su ne kusan za su fi saurin ɗaukar saƙon manzon Allah, za su fi kusa da alheri sama da sauransu. Su sauran sun karkace daga kan fidira, kuma galibi wanda ya kauce daga kan fidira, kiran shi zuwa ga musulunci ko kuma ƙoƙarin dawo da shi hanya yana da wahala sosai, domin aiki biyu ne akan mai da'awa ɗin. Aikin farko shine ya fara dawo da shi kan fidira, daga kan fidira kuma sai ya kuma janyo shi kuma ya kuma zo hanyar gaskiya. Amma kuma wanda yake kan fidira, to kaga gamsar da shi ba zai wahala ba. Daman can misali wanda yake kan fidira ya yadda cewa gaskiya ƙarya ba daidai ba ne ba, zalunci ba daidai ba ne ba, ko da yana yi amma da ya yadda ne ba daidai ba ne ba, ya yadda cewa ya amince da ya yadda da karamci, yana ganin cewa ya dai san ya kamata. To kaga wannan janyo shi ma ba zai ma wahala ba. Za ka yi kafa mai hujja da ire-iren waɗannan, ka ce to shin kaza, yin kaza baya daga cikin gaskiya? Shin yin kaza baya daga cikin cika alkawari ko kuma halacci, irin da wannan? Amma kuma wanda kuma kaga ma bai ma yadda ma da wannan ba, to kaga janyo shi ma akwai matuƙar wahala sosai. Shi yasa a yau, musamman ma a wannan zamanin ma, za mu ƙara fuskantar haka. Wanda misali yau ya zo ya ma ɗauki tura da wanda su ne kusan jagororin duniya a yau, zai ga akwai bambanci sosai tsakanin turan yamma da kuma turan gabas. Turan yamma irin turan Ingila, Faransa, Amerika da sauransu, wannan za mu ga sun yi nesa da fidira sosai, hatta kai ta kawo ma ana ma kokonto ma ana ma jayayya akan cewa shin jinsin ɗan adam, shin ɗan adam jinsi nawa ne da shi, jinsi biyu ne da shi, mace ko namiji, ko kuma akwai wasu jinsuka. Kaga wannan yana nuna mana irin yadda aka samu ruɗewa. Amma kuma su kuma can yankin Turai na gabas, irin su Rasha, irin su abin da ya shafi irin ƙasashen Turai dai na gabas, to kaga wannan zaka ga su da sauƙi, at least dai suna da kan fidira. Da haka kaga su kafirai ne amma kuma suna kan fidira. Shi kuma wancan kuma kafiri ne kuma, amma kuma nema ma yake ma ya mazarce dabba. Kaga zaka mai da awa ƙoƙari, za abun farko da zaka fara shine kama fara ƙoƙarin janyo shi ma zuwa mataki ma na dan adam, sannan kuma sai kuma a tafi kuma mataki na gaba, shine matakin da'awa. So shi yasa masu da'awa zaka ga misali masu da'awa suna ba da misalin waɗanda suka fi musu wahalar musulunta. Zaka ji suna cewa sukan ba da misali da mutanen India. So da mutanen India sun karkace fidira sosai, har ta kai ta kawo kaga mutum yana bautar wani abin da a fidirar dan adam ma bai kamata ma ya ma bauta mai ba, kamar irin saniya ko kuma bera ko wani abu dai, wani abu ma kamar rasa gane ma me wajen in ma da zai sa bauta mai. To kaga irin wannan sai zamanto masu da'awa suna faɗin cewa dawo da su yana wahala, saboda su sun riga sun karkace kan fidira. Kaga aiki biyu ne akan mai da'awa. To wannan dalilin shine yasa Allah subhanahu wataala sai aiko manzon Allah a cikin Larabawa, saboda Larabawa sun fi kusanci da fidira, ta yadda idan sun fi kuma kusanci da alheri, ta yadda manzon Allah aikin da zai ba zai sha wahala ba, aikin da zai ba zai sha wahala ba, domin daman sun da shi da su sun haɗa akan wasu abubuwa. Kaga kawai abin da zai kawai kamar zai dan ƙara ɗora su ne, saɓanin wasun su Roma ko Farisawa, wannan aikin da zai sha wahala, zai sha wahala sosai. So wannan kusan kaɗan ne daga cikin wannan. Akwai ma wasu ma hikimomi da ake faɗa wanda Daga ciki akwai kasancewar Laraba ba a taɓa aiko musu da ko kuma ba su da wani wasu annaba a wurinmu wanda aka san su sosai. A cikin annaba idan muka duba wanda Allah ya ba mu labari, za mu ga annaba Larabawa ba su da yawa. Annabi Hudu ne, sai kuma Annabi Salihu. Wasu sukan ƙara da Annabi Shu'aib, duk da cewa shi akwai tantama a kai. To wanda kaga iya waɗannan ne guda biyu ne ko kuma guda uku. Amma kuma wanda kaga rashin samun ire-iren nasa a ciki da yawa, to kaga zai zamanto idan ya fito, to kuma zai zamanto ya fi jan hankali, kuma za a saurin karɓa, kuma sannan kuma ba za a tuhume shi da cewa ai ya kwafo ba ne daga wurin wani ba. Saɓanin inda a ce a cikin al'ummar Yahuda ya zo ko kuma a cikin al'ummar Nasara. Al'ummar Yahudawa da al'ummar Nasara al'umma ce mai rubutu, mai karatu, al'umma ce wacce akwai Attaura a cikinta, akwai Injila, akwai annaba da dama. Kaga duk sanda ya bayyana, to kuma ma za a iya tuhumarsa da cewa ai ba wani sabon abu ya kawo ba, daman kwafo waye daga wurin wasu. Kafin shi an yi Annabi Musa, an yi Annabi Isa, an yi annaba da yawa. To kaga zai zamanto kamar bai kama su wani sabon abu ba. Jifansa da yi masa kage da kuma zarginsa sai ya fi sauƙin karɓuwa a wurin mutane gama gari, domin za su ga cewa to ai kafin shi amma wasu, na haka ma ba wani sabon abu da ya kawo. To idan har ya kasance a cikin Qurayshawa ma, wanda ma ba ma annabawan sosai a cikin Qurayshawa, kuma al'umma ce wacce kusan kamar tana gefen duniya, kuma al'umma ce wacce ba ta karatu ba ta rubutu, kuma shi kansa manzo Allah baya karatu baya rubutu, amma kuma duk da haka sai da wasu suka zarge shi da cewa ai su ɗin ne suka koya masa, ai Yahuda ne ko kuma Nasara ne suka koya masa. To kuma kaga ina kuma ga kuma al'umma da daman can ita akwai karatu, akwai rubutu a cikinta, akwai sakonnin annabawa waɗanda suke daman can kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. To duk wannan yana ɗaya daga cikin hikimomi wanda ta sa Allah subhanahu wataala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Larabawa. Ina ga lokaci yayi, idan muka dawo za mu ɗora akan shi kansa ma hikimar ma zuwan sama a garin Makka. Shi ma nan yana ƙarƙashin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya aiko shi a cikin Laraba da kuma a kuma cikin garin Makka, wanda wannan zai ƙara nuna mana irin kulawa da kuma irin jagoranci da Allah subhanahu wataala yake wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Tunda annabi ne na ƙarshe, to kuma kaga dole ya kasance duk komai, duk wani abu nasa dole ne ya kasance akwai hikima, akwai tsari ta yadda zai zamanto ya ba da abin da ake buƙata, kuma sannan kuma ba a samu wasu matsaloli ba, ko kuma a samu wani rami wanda wasu za su iya hudawa ta wannan ramin su shiga sukar musulunci. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.